Misali, mutum ne ya sayi wannan abin ₦1,000 a hannun wani, sai dalili ya sa dole za a warware ciniki. Daidai lokacin da za ka zo za a warware ciniki, abin ya komo ₦100. To in ya tashi dawowa da shi, zai ce ne ga kayanka ka bani ka cika min 900? Ko kuwa zai ce ga kayanka ka bani ne kawai, shikenan kayansa zai karɓa kuma shikenan ba kare bin damo? Ban san ko an fahimta ba. A ƙa'ida na malamai, almithil za a maida, wato abin da aka ɗauka shi za a mayar, ba kima ba. Ya faɗi ya koma 100, shi za ka dawo da shi. Ya ɗaga ya koma 10,000, shi za ka dawo da shi. Domin alghunmu bilgurmi, ko alghunmu bilgurmi, in dai har in ya riba naka ne, to in ya faɗi ma naka ne. Wannan ƙa'ida ce a cikin uqud, ba za ta canza ba, sananniya. To sai mutum ya ce, ah, ina wannan da maganan da muka yi a baya ko muke yi na bashi, idan ka ba mutum bashin kuɗi sai kuɗin ya karye darajansa, karyewa fahish, mu ji kalman fahish, ƙazamin karyewa, ba mislu za a dawo da shi ba, kima ne. Wannan magana tana da tsawo, tana da tsawo gaskiyan magana, tana buƙatar tamhid mai yawa, wato muqaddimat.